Mutane da dama na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da gudunmuwar da tsohon shugaban Nijar Mahamadou Issoufou ya ba da ga jamhuriyar ta Nijar ɗin a daidai gaɓar da take tsaka da shan wahalar takunkumin ECOWAS. Mahamadou Issoufou dai ya shiga ya fita, wanda har sai da ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta ECOWAS ta cire ma wato jamhuriyar ta Nijar takunkumin da ta ƙaƙaba mata. A dai wannan sati ne za a iya cewa abubuwa da dama suka faru da ƙoƙari ko kuma yunƙurin juyin mulki Najeriya, wanda za a iya cewa wasu bayanan sirri suka tabbatar da cewa ana kitsa ma wa shugaba Tinubu wasu abubuwa da ba a sani ba. Kuma wannan satin ne ƙungiyar ta ECOWAS dai ta yi zama na ƙarshe wanda za a iya cewa shine mafi amfani a duk zaman da ƙungiyar take yi, inda kuwa ta kawo ƙarshen takunkumin da ta sa wa ƙasar wato Mali, Burkina Faso da ma Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyon a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu kuka fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora suke zuwa gare ku cikin sauƙi. Cikin wannan sati dai ne ƙungiyar ECOWAS ta sake zama na musamman dangane da wato batun shafe wato a takunkumi da aka ƙaƙaba ma jamhuriyar Nijar. Kuma mutane da dama na hasashen cewa mutumin da ya fi ba da gudunmuwa a takunkumi ko kuma a zaman wato cire wannan takunkumi shine shugaba Mahamadou Issoufou, tsohon shugaban jamhuriyar ta Nijar. Sai dai a baya kafin zuwa wannan lokaci an zargi Mahamadou Issoufou da hannu wajen kifar da gwamnatin ta Muhammad Bazoum, inda za a iya cewa ma ɗaya daga ciki ko kuma wato jakadan Faransa da ya zama a Nijar ɗin, wanda kuma Nijar ɗin ta kora, shi ne ya zargi wato Mahamadou Issoufou a wani babban taro da wato majalisar dokokin ƙasar Faransa ta yi. Taron dai an yi shi ne a cikin sirri, inda kuma wato jakadan na Faransa ya zargi Mahamadou Issoufou da hannu wajen kifar gwamnatin Bazoum ɗin. Sai dai mutane da dama na kallon cewa ya zuwa yanzu Mahamadou Issoufou tamkar wato ya iya cewa ya taka muhimmiyar rawa wadda za a iya cewa ba za a manta da ita ba wajen kawo ƙarshen wancan takunkumi da kuma shige da fice ta hanyar zuwa duk wani taro da ake a Afirka. Dama dai tun lokacin da Muhammad Bazoum ɗin na kan mulki, Mahamadou Issoufou kan wakilce shi ga wasu abubuwa, musamman ma kan abin da ya shafi tarurrukan ƙasashen Afirka. Kuma dai ƙasashen Afirka da dama na martaba Mahamadou Issoufou a matsayin wato babban jagora a Nijar. Shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dai a wannan lokaci za a iya cewa tamkar wato ya wanke kansa ne ga wasu zarge-zarge da ake masa dangane da jamhuriyar ta Nijar ɗin. Musamman ma kuma za a iya cewa gwamnonin Arewa sun taka muhimmiyar rawa wajen wato ƙin amincewa a ci gaba da wato saka ma Nijar ɗin takunkumi. Domin kuwa sun lura da cewa dukan abin da ya shafi Nijar ɗin ya shafi arewacin Najeriya ne. Gwamnonin arewacin Najeriya dai da suka haɗa kai tun lokacin da aka kifar da gwamnatin Bazoum ɗin kuma suka ƙi amincewa da buƙatun Tinubu,